Tofa da ɗumi-ɗuminta, Amurka da Birtaniya sun ƙaddamar da hare-harensu ta sama kan 'yan Houthi na ƙasar Yemen. Dakarun ƙasar Amurka da na Birtaniya sun ƙaddamar da hare-haren su kan 'yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen a matsayin mai da martani kan hare-haren da ƙungiyar ta kai akan jiragen ruwan tekun Bahar. 'Yan ƙungiyar tawayen Yemen sun kai harin su kan jirgin ruwa mallakar ƙasar Amerika da wani makami mai linzami, in ji sojawan ƙasar Amerika, gashi nan kamar yadda kuke gani. Amurka ta ce ta halbo wani makami mai linzami na ƙungiyar Houthi na ƙasar Yemen a wani harin da suka kai tun bayan harin farko da aka kai a ƙasar Yemen. Mu dawo baya, wasu suna ganin cewa shugaban ƙasar America Biden ya keta kundin tsarin mulkin ƙasar America saboda bai nemi izini ba ko kuma shawara da 'yan majalisa na ƙasar na America kafin ya fara jefa bama shi a ƙasar Yemen. Wasu suna ganin cewa wannan yaƙin da ƙasar America da Birtaniya suke so su fara kullawa a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya ba komai bane ba illa son zuciya, saboda ƙasar Palestine ba a kai mata agaji saboda Isra'il ta hana. Ita ƙasar Isra'il ana kai mata taimako da agaji ne ta Bahar Maliya na ƙasar Yemen. Wannan al'amarin ne ya fara jan hankalin al'ummar ƙasar Yemen, su kuma da suka ɗauki mataki cewa duk wani jirgi da zai biyo wa ta ruwansu, to in dai a Isra'il ne zai je kai taimako, za su tsaida wannan jirgin, ba za su bari ya je kai ma ƙasar Isra'il taimako ba da agaji. Shin wai wane ne shugaban wannan ƙungiyar ta tawaye na ƙasar Yemen? Hussaini Al-Iz cikakken ɗan Shi'a ne, ɗan asalin ƙasar Yemen ne. Ya zama shugaban kwamitin hulɗa da jama'a na ƙungiyar Houthi na ƙasar Yemen. Wannan ƙungiyar dai ta dukufa ne wajen ganin ta mayar da ƙasar Yemen ƙasar Shi'a zalla. A shekara ta 2014 wannan shugaban ƙungiyar ya buƙaci da Firayim Minista na waccan ƙasar nasu na Yemen da ya yi murabus domin su ɗora nasu Firayim Minista wanda suke buƙata a cikin ƙasar. Kan bala'in nan, lalle 'yan daba na daban ne da wasu. A ƙarshe, akwai wani hoto da yake yawo a saman social media na wani jirgin ƙasar America da aka luntsuma shi a cikin ruwa. Mutane da dama sun ce wannan jirgin ƙasar America 'yan ƙungiyar tawaye na ƙasar Yemen ne suka luntsuma shi a cikin ruwa. Amma tashar New York Post ta posto ta ce ba gaskiya bane ba, wannan jirgin tun yaƙi na duniya na biyu ne. Kuna ganin menene gaskiya?